Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuke gani, muna a wannan unguwa da ke unguwar Bugaje ko? Hayin Bugaje da ke Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna tare da wakilin wannan unguwa, ma'ana hakimi. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malam akramakallahu, da farko muna son mu san sunanka.
Eh, ana kira na Turaki Jijji.
Menene matsayinka a wannan unguwa na Hayin Bugaje?
Hakimi.
Eh?
Hakimi.
Kai ne hakimi.
Eh.
To gashi mun zo a wannan unguwa kuma inda ake rusau. Ko za ka ba mu labarin dalilin wannan rusau da ake yi a halin yanzu?
Eh, to mu ci gaba ne ya zo daga gare mu. Ci gaba ne ya zo daga gare mu. Don tun lokacin Shagari an yi biɗa hanyar ga ba a same ta ba. To sai ga yanzu ga an samu, Allah ya ƙaddari mun samu mai kishi jiha mu, an yi muna, za a yi muna ita. To ashe ko dole mu yi tsaye sai an yi ta.
To kasancewar gwamnati kafin ta kai ga wannan mataki na rusau, kasancewa an isko gidajen mutane, wani gida ƙila shekara 70, 80, 100 da sauransu.
Eh.
Akwai biyan da aka yi, gwamnati ta biya ko dai haka aka zo aka rusa?
A'a, gwamnati ta biya kowa. Gwargwadon gidanka, gwargwadon kuɗinka. Haka an ka biya.
To babu wani ƙorafi na cewa an tauye mutum haka da sauransu?
Babu wani ƙorafi.
Babu wani ƙorafi?
Babu shi, ni dai ban san shi ba.
To wani godiya za ka yi ma wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal, kasancewar wannan hanya ce mai ɗimbin tarihi a jihar
Ni godiya ta, Ubangiji Allah ya tama shi riƙo. Allah ya tama shi riƙo. Iyaka godiya ta da shi kenan. Don iyaka farin ciki mu mun yi shi. Shekara tun lokacin Shagari ake neman hanyar da Allah bai kawo ta ba sai yanzu.
Sai
To ashe ko kaga dole mu zama ɗaya daga cikin masu farin ciki.
To ba da amma muna godiya mai gida.
Masha Allah.